Wata mata ta turo tambaya, ga alama dai tambaya ce ta mace, take cewa a duk lokacin da za ta yi tafiya da mijinta, idan ta sa hijabi sai ya ce mata ta cire wannan hijabin. Koko idan ya zamanto ba ta cire ba, sai ta ga alamun ɓacin rai ga fuskarsa. Wata ran har yakan ce mata ta cire, shi baya son sa hijabin nan. To kaga wannan babban hadari ne ga musulmi. Wannan alama ce ta wannan mutumin akwai suffa, akwai ɗabi'u irin na Yahudawa tare da shi. Mutum ne mara kishi, mutum ne wanda bai san ciwon kansa ba, mutum ne wanda bai karanci addinin musulunci ba, mutum ne akwai jahilci tantagaryarsa tare da shi. Shi hijabi da zaran mace ta kai baliga, da zaran mace ta kai baliga, to hijabi ya wajiba gare ta. Ba ta da izini na tambayar mijinta ko mahaifinta yayin da za ta sa hijabi. Kamar lokacin da mace za ta yi sallah, ba ta neman izinin mijinta cewa za ta tashi ta yi sallah ta farilla. Haka idan za ta yi sallah ta farilla tana gidan mahaifinta, ba za ta nemi izinin mahaifinta cewa za ta yi sallah ta farilla ba. To haka yayin da mace ta zan baliga, ba ta neman izinin mijinta yayin da za ta sa hijabi. Haka kuma ba za ta nemi izinin mahaifinta ba yayin da za ta sanya hijabi. Saboda in muka duba cikin Suratul Nur, Allah da kansa yake faɗa, yake cewa wal yadribina bi humurihinna ala juyubihin. Al-humur in muka duba jam'i ne na mi? Jam'i ne na himar. Jam'i ne na himar. Dukkan wani abu da mace za ta sanyo ya liƙe kanta, ya liƙe mata gashin kanta, ya liƙe kunnuwanta, ya liƙe wuyanta har zuwa ƙirjinta. Ala juyubihin. Aljaibi muka duba, malumai suka yi musu maganganu guda biyu a Larabci. An ce juyub ana nufin kamar aljuhun riga. Shine Allah yake cewa wal yadribuna bi humurihinna, lalle mata su sanyo marfin kai. Zaka iya cewa zani, zaka iya cewa mayafi, zaka iya cewa dukkan wani abu da mace za ta zubo daga kanta ya rufe mata wuyanta har zuwa jaib, juyub kenan aljuhu. An ce aljuhu ana nufin wannan kinaya ce, kinaya ce wanda zai kawo mata ga ƙirji, shi rufe mata kirjinta. Lalle mata su sanya wannan. Wannan yana cikin Suratul Nur. In muka duba cikin Suratul Ahzab, Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu. Ita wannan sura kuma wannan aya sai ta zo ta yi bayanin yadda za a sa wannan hijabi. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa ma matayenka, wa banatika, da 'ya'yanka. Allah bai tsaya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kadai ba, sai ya ce wa azwajika wa banatika, sai Allah ya ce wa nisa'il mu'minina, da kuma mataye na masu imani. Me Allah ya ce? Yudunina alaihinna min jalabibihin, su zubo tufafinsu, su zubo tufafinsu tun daga kansu ala juyubihin, har shi kai gab da ƙasa, ya kusanto zuwa ga ƙasa. Yudunina alaihinna min jalabibihin. Aljalabib jam'i ne na jilbab. Jilbab dukkan wata riga da mace za ta sako daga kanta zuwa gab da ƙasa, ta huce idanun sahu. Shin kai masa suna da hijabi? Shin kai masa suna da riga? Doguwar riga mai kabri wadda mace za ta sa, wadda ba ta bayyana tudun gabanta da tudun bayanta, ana kiranta jilbab. Ba sai irin hijabin da matayenmu ke sawa ba a nan. Shi yasa in ka wata ƙasa zaka ga wasu matan Ba san wanga hijabi namu ba, ba san irin hijabin da matayenmu ke sawa ba wanda ake ma suna da hijabi. An ka ce jilbab, duk abin da mace za ta azo daga kanta yayu ƙasa mai kabri wanda bai bayyana abin da ake gani ɗoriya a kan tufafin da take saye, shine ake nufi da aljilbab. Jalabib kinan jam'in shi ne, ɗoriya akan tufafin da mace ke saye, ko wani zane ne wanda za ta azo da kanta har shi zo gab, ko ya ja ƙasa, ko bi ma'ana ya zo ya wuce idanun sahu, shine hijabi. Ko ka yi masa suna hijabi, ko ka ce masa mayahi, ko ka ce masa kallabi, duk dai yayin sunan da ake masa, shi zamanto dai wanda ba a ganin abin da ke ciki, kuma ya zamanto mai kabri wanda bai matse ba. Wannan fa umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Mace ba ta neman izinin miji yayin da zaki ta, miji bai da hujja, ba sai kin nemi izinin shi ba sa hijabi, saboda abu ne da Allah ya farlanta ga kowace mace. Kuma wannan bawan Allah gab shike da shiga wuta in har bai tuba ba. Kana samu daga cikin marasa kishi, wawaye daga cikin wawayen mazaje, dan wai ya bayyanar da cewa matarsa kyaukyawa ce, ko ya gwada ma abokansa, ko in ya huta da ita a ce wane ya dace da mata iri kaza, dan shi na kidahumi wanda bai san kishin addini ba kuma bai san kishin iyalansa ba. Wannan ana tsanantawa ne ga irin waɗannan masu siffa irin ta dabbobi, ba za a sauƙaƙa zuwa gare su ba, saboda umarni ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alkur'ani, kuma sunna ce, abu wanda yake wajibi ga kowane musulmi ya kiyaye. Gaf yake da shiga wuta. Kuma idan ya ce ki cire, kada ki cire, kada ki cire, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana muna yin da'a ga kowane mutum, kowane abin halitta daga cikin abin da za a saba ma Allah. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasatun kada harrama Allahu alaihimul janna. Wai akwai wasu mutane masu siffofi guda uku. Annabi ce tabbat, kadiba kada, kada ta zo mai tabbatarwa, tabbat lalle Allah ya haramta musu shiga aljanna. Kaji lafazin fa, salasatun qad harrama Allahu alaihi aljanna, alaihimul janna. Mutum uku Allah ya haramta shiga aljanna tare da su, masu ɗabi'u guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'aqu liwalidai, mutunan da ke saba ma mahaifansa, mai muzanta ma mahaifansa, in har bai tuba ba, to wannan Allah ya haramta masa shiga aljanna. Na biyu, annabi ce mudminul khamr, mutunan da ya doge ma shan giya har ya mutu bai tuba ba, wannan shi ma Allah ya haramta masa shiga aljanna. Na uku, annabi sai ce wadda yusu, da mara kishi. Alladhi la yubali man dakhala ala ahlihi, mara kishi wanda ba ruwan shi, bai kishin iyalansa, bai kishin matansa, bai kishin 'ya'yansa. Waɗannan guda uku, hadisi ne wanda akhrajahu an-Nasa'i, haka yana nan cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. To kaga wannan gab ke da shiga wuta. Don haka wannan matar idan ya hana miki sa hijabi, ki bijire masa, kada ki biyayya gare shi, saboda ya saba ma bakin iyakarsa. Hatta mahaifa da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce muna wa wasainal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin, sai ce wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah yake cewa na yi wasuci zuwa ga ɗan adam, ga mutum, shi biyayya zuwa ga mahaifansa. Ha Allah ya ba da suffa da siga ta yadda mahaifiya ta ɗauki cikinka, hamalatu ummuhu, mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, wahanan ay du'afan ala du'afin, ta ɗauki cikinka naufi akan nauhi, wa hamluhu wa fisaluhu, haka ta shayar da kai, ta yaye ka. Allah ce anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini kuma ka gode ma mahaifanka. Godiya ga Allah shine ka bauta masa, godiya ga mahaifa su ne kai musu da'a. Allah ce ilayyal masir. Me Allah yake cewa? Sai ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk abin da suka zo ma wanda ya saba ma Allah, To kada kai musu biyayya, mahaifan ma da suke da kima wajen Allah madaukin sarki. To kaga wannan miji kai alama ce ta kewa yana gaba ta shiga wutar jahannama in bai tuba ba. Allah shi kare mu. Kenan wannan mata a taƙaice kada ki biyayya gare shi. Idan ya ce ki cire hijabi, ki ce wannan umarni ne na Allah. Ki bi hanyoyin da zaki bi ki karantar da shi, ki nuna masa, ko ki nemi cikin waɗanda yake jin magana su su nuna masa cewa wannan addini ne kuma ba hurumin shi ba ne ba. Mala yake cewa babun fil iktisadi fil ibada.